Ƙira.
Har dare bata mutu ba, ta kwana bata mutu ba. Yanzu da safe kuma aka tafasa ruwan zafi aka sa ta, sai ta miƙe tsaye ma ta fito ta kama tafiyar ta, ga ta nan da ranta kunganta.
Aha! Ga bikin zuwa zanen ɗaurawa ya gagara, ga shi dai an shirya tsaf don yin wa shagale walle da wata danƙarerriyar kaza tun shekarar 2023, amma har ya zuwa yanzu, wato shekarar 2024, ta ja tunga ta ce sam ba fa wanda ya isa ya saka ta a tukunya, balle har a yi dabge a sha romanta.
Ina dan Allah kuma ya yi ta rayuwata, ya bari in yi rayuwata dan Allah dai. Gaba ɗaya ya haɗa da dangi, ya haɗa ni waɗa da dangi na. Wallahi ya cuce ni.
Kai to, soyayya ruwan zuma, idan ka sha ka ba masoyi, sai dai bayan kwankwaɗar zumar daga furen ƙamshin zuciyarta, ai sai ya yi mi a rakoma baya, ya janye zumar ya bata maɗaci. Kaɗan kenan daga tsarabar da ke cikin ƙwaryar ƙira na wannan rana, sai ku ɗan dakace mu kaɗan. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa da kai a shirin Ƙwaryar Ƙira, shirin da kan saki ƙugiyarsa a cikin duniyar nan ta Maliki Yaumiddini don yi muku zabarin ingantattun labarurrukan da suka shafi alhini, ban haushi, ban tausayi, ban ta'ajibi, hannunka mai sanda, don hawa tudun mun tsira da sauka garin mutunci da kamala cikin tsari, tsaro da nutsuwa ba tare da tsikara ba. A yau ma dai bata canza zane ba, domin kuwa ƙugiyar ƙwaryar ƙira bayan nutso ninkaya har ma da fadan-fadama bata yi ƙasa a gwiwar zabarin labaran da ƙayataccen shirin ya saba zo muku da su ba. Shirin Ƙwaryar Ƙira yana zo muku ne daga Alfijir Rediyo mita 91.5 Katsina. Osman Bishir Ƙofa Sora ne riƙe da masarrafin sarrafa sassan akalar shirin na wannan rana. Don haka, kuma kar ku bari ku zama mi'ara koma baya wurin taɓa masarrafin ƙarin sautin masarrafan na'urar da kuke sauraron Alfijir Rediyo hasken al'umma domin jin ƙunshin da ke cikin shirin na yau. Bayan nan sai ku ɗan tsahirta, ku dakace mu kaɗan. Soyayya mai daɗi, musamman ma idan ludayinka na a kan dawo, a yayin da masoya ke burin samun masu ƙaunarsu har zuci da za su yi rayuwa tare. Har kullum burin masoyan ƙwarai shine kasancewa a tare har abada, ba irin burin samari da 'yan matan shaho ba, wato soyayyar nan ta ko da kai ko babu, ko kuma ko da ke ko babu, rayuwa ba fashi. Sai dai a ƙoƙarin masoyan ƙwarai wajen samun nasarar kafa kujerar mallakar birnin zuciyar juna, kwatsam fa sai ga Uncle Jonathan ya kunno kai, wato ƙwayoyin halittar jini na ɗan adam, inda yake ɗanyen hukunci ga masoyan da suka yi mashi karan tsaye, wato dai tun wurin ɗaura tubalin farko a ginin soyayya ba a je aka gaido shi ba, har sai da aka zo gab ko ma ranar da za a ci ribar ƙauna, wato aure, shi kuwa kawai sai ya ce ai waɗannan masoya ba su yi rijista da shi ba, don haka dai da sake a nan fa kallo sai ya koma sama. Ga dai firar jakadan ƙwaryar ƙira Ismail Kabarinka da wasu daga cikin al'ummar gari.
Malam, gwajin ƙwayoyin halitta na jini da ake yi domin takaita haihuwar yara masu ɗauke da lalurar sikila, ka yi gwajin ka?
Yanzu haka ni ango ne, na yi gwaji na tun farko.
Kai ango ne, ban gane ba, an ɗaura ko?
A'a, ba a ɗaura ba, amma dai nan da sati 6 insha Allah muke
Ka yi gwajin jinin na jini?
Na yi gwajin jini, an auna ni AA ne ni, sannan ma aka sanya biki.
Sannan kuma yanzu haka shekaran jiya kenan muka wo gwajin jini, ita ma AA ce.
To misali inda an samu akasin kana AS tana AS, wato kuna da launin jinin da za ku iya samar da yara, haihuwar yara masu ɗauke da lalurar sikila. Za ka yadda ku yi auren nan ko za ka haƙura?
A'a, to ai wannan ai bai yiwuwa. Ya za a yi ka wahalar da kanka, ka wahalar da ɗa, kuma ka wahalar da uwarshi? Ai hakan bai kamata ba.
Malam, kasantuwar kai ango ne, saura kwana nawa ka ce?
Saura kwana 31.
Misali yanzu tsawon kun kai tsawon yaushe kuna tare da wanda za ka aura?
Mun kai kusan shekara 1 da wata 3.
Duk tsawon wannan tarayyar da kuka yi, ka san da kwai gwajin jini da ake yi na ƙwayoyin halitta waɗanda yakan saka cewar idan aka yi rashin sa'a kuna da jinin da zai iya sawa ku haifi yara masu ɗauke da lalurar ciwon sikila na genotype kenan, ƙwayoyin halitta na jini. Ka yi wannan gwajin?
Gaskiya ban yi ba, amma zan yi dai. Na je ya ce min in bari sai saura sati 2 sannan in yi. Saboda in aka yi shi yanzu kuma yana iya canzawa.
To ko masoya na iya rintsa ido su haƙura da juna idan jinin nasu bai zo ɗaya ba?
A'a, ba zan yi auren ba saboda idan na yi auren yana iya yiwuwa in zo in haifi 'ya'ya inda suke da sikila, wahalar yau daban ta gobe daban, ai ta kashin kuɗi ana neman masu magani, ƙarshe ma su zo su rasa rayukansu. Gwara mu haƙura, Allah ya kawo man wanda jini na ya zo ɗaya da shi, shi ma ya kawo mashi wanda jininta ya zo ɗaya da shi, su yi aure. Amma ni dai gaskiya ba zan iya auren shi a haka.
Ko da ya kasance kun riga kun sabu an yadda kina jin baki rayuwa ba shi?
A'a, ai ba wanda baka iya rayuwa in babu shi, sai dai in rayuwar bata kama babu ba. Amma in dai ta kama za a iya, kowa zai yi rayuwa babu shi. Ni dai ina ganin da mu haifi 'ya'ya mu zo mu dinga samun matsala, gwara dai a haƙura.
Ko da ya kasance ana saura sati ɗaya ne ko kwana ɗaya auren?
Ko da yau ne za a ɗaura auren.
To gaskiya ni dai a ra'ayina gaskiya ba zan iya yin aure ba tare da wannan ba saboda guje ma irin lalurorin da ke faruwa. Saboda yanzu abubuwa sun canza, za ka auri mace ba ku yi wannan gwaje-gwajen ba, ku zo ku haihi 'ya'ya, daga baya a zo a yi ta da na sani, 'ya'ya su shiga cikin matsala, ku kanku kuna cikin matsala, ba ku samu natsuwa ba. Wanda ake so in aure a samu natsuwa, to kaga wannan ba natsuwa baki ɗaya, to kaga bai kamata a ce ana haka ba, ni dai a ra'ayina kenan.
Za ki iya yin gwajin jinin kafin aure?
Eh, za ki iya yi mana, ai dama yanzu ana yi, ko ka a sa biki ana gwada jini saboda ka zo a sa biki kuma ku shaƙu da mutum, ka ga ba magana aure.
Dr. Jamila Suleiman, likita a asibitin koyarwa ta jihar Katsina, wato Federal Teaching Hospital Katsina, a ɓangaren jini, ta yi mana ƙarin haske akan amosanin jini da ake samu sanadiyar saɓanin genotype daga iyaye.
Shi wannan ciwon amosanin jini wanda ake kira sickle cell disease a turanci, ciwo ne wanda ake gado daga iyaye, kuma samun mafi ƙarancin halitta na jini, wato a turanci red blood cell kenan, shi yake samu. To abin da ke faruwa shine wannan ƙwayar tana da wani abu da wanda ke bata wannan jan kalan, sunan shi hemoglobin a turanci. To shine idan mutum ya gadi wannan ciwon daga iyaye, to sai a samu wani canji a cikin wannan hemoglobin din. To kuma shi hemoglobin din yana da amfani sosai saboda a cikin jiki shine mai ɗaukan iska ya kai a gaɓoɓi ko ina a jiki. To idan aka samu wannan canjin sai a samu matsala, saboda inda shi ke kai iska ko ina ya kamata yana yawo kenan cikin jini, cikin ruwan jini din. To amma shi wanda bai da matsala yana da taushi, yana iya ya shiga kowane jijiya ya wuce ya tafi ko ina. Amma shi wanda ke da sikila, ke da amosanin jini, idan aka samu wannan canjin sai ya tauri, sai ba zai iya wucewa ko ina ba. So idan haka ya faru kuma sai su je sai su kaman taushe jijiya, sai jini ya kasa wucewa. To shine ke jawo duka matsalolin da ake gani a wannan ciwon. Ya taushe ɗin, zaki ga saboda jini bai wucewa sai su samu wannan ciwon mai raɗaɗi ɗin nan. To na ɗaya kenan. Na biyu kuma saboda duka wannan canjin, a jinin su bai daɗewa kaman wanda bai da canji. Kaman ƙwayar jini yana wata 3 kafin ya mutu. To amma su nasu a cikin kwanaki kaɗan sai ya mutu, sai ya fashe. To shi ke kawo, shi yasa wani lokaci suke samun ƙarancin jini. Sannan kuma idan ya fashe ɗin nan sai ya sa su samu fitsari, ki ga fitsarin ya fito jajawur haka ko ya yi baƙi kaman kalan Coca-Cola ɗin nan. Kuma shi ke sa idon su yayi wannan ɗorawa.
To ko me ke kawo amosanin jinin ko kuwa ta ya ake kamuwa da shi?
Inda kawai ake samu shine daga iyaye.
Na'am.
Idan iyayen suna da wannan, kin ga ai mun yi maganan wannan jan jinin, wannan hemoglobin, akwai hemoglobin kala kala. Akwai A, akwai S, to akwai kuma haɗi, akwai AA, akwai SS ko, to akwai kuma masu A, sorry, akwai masu AS.
Combination.
To yawanci inda yanda ake iya samun shi, idan iyaye biyu, uba na da AS, uwa na da AS, to S ɗin na iya haɗuwa sai shi fito SS. To haka ne dai. Sai kuma ko idan AS da SS suka haɗu, su ma za a iya samun SS ɗin ko. Shi idan AS da AS suka yi aure, za a iya samun SS, za a iya samun AA, za a iya samun AS kuma. To mutane na cewa sai wasu, akwai wani tunani da suke cewa sai ko haihuwa na huɗu sannan wai za a samu SS. Ba haka ne ba. A kowane haihuwa shine akwai ɗaya akan huɗu yiwuwar ciwon amosanin jinin a kowane haihuwa. So to kuma zai yiwu kenan duka 'ya'yansu na iya zama suna da amosanin jini. Sannan kuma zai yiwu su samu AA ɗin ko su samu AS ɗin, zai yiwu ila ba za su ma samu mai amosanin jinin ba. Yasa ake faɗakarwa akan, ake hanawa akan auren AS da AS. To amma idan AA ya auri SS, to shi ma sai dai su samu AS, amma ba za su samu amosanin jini ba, za su samu SS.
To da fatan dai masoya za a ɗauki shawarar dakta a je a gaido Uncle Genotype don gujewa ɗanɗana maɗacin soyayya, kamar yadda wata budurwa bayan nutso ninkaya har ma da fadan-fadama a kogin soyayya da sadaukin rayuwarta, bayan kwankwaɗar dabgen roman soyayyar har ma suna mi'ara koma baya a soyayyar. A ƙarshe dai ta ci na jaki a wurin shi, jakadan ƙwaryar ƙira, jamuje.
Soyayya abu ce wadda take da matuƙar muhimmanci a cikin kowace irin al'umma. Soyayya halitta ce da Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halicce ta, sannan ya dasa ta a zuciyar duk wata halitta mai rai. Soyayya ta ƙunshi jerin yanayi na tausayawa da muradi mai ƙarfi na nuna kulawa ta hanyar kyawawan ɗabi'u. Sai dai kuma wata budurwa ita soyayyarta da saurayinta ta zamar mata alaƙaƙai, inda ta roƙi cewa don Allah a raba ta da shi. Ga dai yadda tattaunawar mu ta kasance da ita kamar haka. Za mu so mu ji abin da yake tafe da ke.
Tahowa ne don in kawo kokena a ibar min haƙƙina.
Kamar wani irin haƙƙi ne za a ibar maki?
Wani ne ga suna, shekarar mu 4 da shi, 5 ma. To sai shi dai ba da niyyar aure yake tare da ni ba. Dan inda niyyar aure yake tare da ni, duk wanda ka zuwa nema na da aure yana cewa in kore su, shi zai aure ni. Duk ya korar min wa'anda ka sona da aure kuma ya ɓata min suna. Shekaran jiya mun hito da ni da ƙawata za mu na biki. Ya ta kira na ban ɗauka ba. Jiya ma ya kira ni ban ɗauka ba, ya kira ƙawarta sai ta ɗauka ta ce mashi bata san inda nake ba. Kawai mun hito gidansu ta rako ni, kawai an tari napep, kawai shi kenan ya kawo bugunta. Ta juyo bayanta sai ta ga shi ne ka bugunta. Sai na ce mi yan mata mi tan mashi, kawai ina buɗe baki ya buga kaina ga iccen bedi, wata inuwa ce wurin iccen bedi na wurin party office, ya buga kaina wurin da iccen bedi, kuma ya bi ni yana ta buguna. Ni dai gaskiya ban ma san inda kaina yake ba sai yau da safe, dan asibiti an kai da niyya.
Wace matsaya kuke da shi?
Ya ce zai aure ni, har mama ta ka gaya ma zai aure ni kaza kaza kaza. Amma ni abin da nake tunani cikin raina, ba wai yana so ya aure ni ba ne dan Allah. Kawai yana so ya aure ni ne saboda wasu abubuwa.
Wa'anne abubuwa ne kenan?
Saboda ka san an ce in ka san sirrin mutum bai so ka rabu da shi.
Kenan akwai wani ɓoyayyen sirri tsakaninki da shi?
A'a, zama dai tare da mutum, kaga irin rayuwar da muka yi tare da shi, kaga irin wani nisan yana rayuwa ta yi. Akwai lokacin da ya buge ni har sai da an ka kai ni wurin inna, kwana na guda wurin inna ta ko hulkawa ban yi ba.
Ko kina wani abu ne wanda bai dace ba shi yasa yake maki hakan?
Wallahi babu abun da naka mashi. Shi kawai muradi ne ya zama shi ya ƙawata mace, shi ya ƙawata namiji.
Kenan kina da abokai maza?
Ni ban da abokai maza, saboda duk wanda ma ya ji an tsoro na ya kai, saboda yana iya ma kowa rashin kunya. Ko wanda ya taɓa ba kashi nan bakin bebeji.
Gashi kin ce yana maki ɗan karen duka, to me yasa baki iya rabuwa da shi?
Wallahi duk abun da ya min, duk ni yunƙurin in rabu da shi, ko na ce zan rabuwa da shi, ko na rantse na ce na rabu da sa abun da ya saba. Kawai sai dai in ga na koma ina tarayya da shi, kuma ni karan kaina ba da son raina ba.
Karan kaina na tsane don mutane da yawa su da dama abokaina za su zauna su ci min ta ba ne. Ba sa'a ta ba ne in duba martabar mahaifina. Yanzu in mahaifina na raye ina iya soyayya, yana mahaifina na iya bari su ya aure na. Kuma su kama ce min ba aji na ba ne, jahili ne, bai da hankali. Su nika a iban mai haƙƙina don Allah, kuma ya yi ta rayuwata, ya bari in yi rayuwata don Allah dai. Gaba ɗaya ya haɗa da dangi, ya haɗa ni waɗa da dangina. Wallahi mamata ɗin ka tare da ni sai mamata, amma kowa haushi na yaka ji. Wallahi ya cuce ni. Kowa ya tsane ni cikin zuri'anmu, hatta da yanne na wa'anda muke uba guda ya haɗa mu haɗa da su.
Ƙarshen rahoton kenan daga Zamfara, Anas Ahmad Kobi Zanzaro, ƙwariyar ƙira.
To Allah ya kyauta, amma shekaru 5 ba kwanaki 5 ba ne. Mai sauraro, shirin ƙwaryar ƙira ne kake saurara daga Alfijir Rediyo Hasken Al'umma, mita 91.5 Katsina. Usman Bishir Ƙofa Sora ne majasirdin shirin na wannan rana. Madalla, inda rai da rabo, kuma idan ajali ya yi kira ko ba ciwo aje. A ranar 31 ga watan Disamban shekarar 2023 a unguwar Ambasada da ke bayan Open University aka yanka wata kaza, amma cikin ikon Allah har wayewar garin 1 ga watan Janairun shekarar 2024 kazar na nan ta yi miki-miki bayan an tsindima ta cikin ruwan zafi domin a fige ta a share gada da tsulum ta fice daga cikin tukunyar ruwan zafin, wato dai an yanka ta tashi. Ga dai Auwal Ahmad Shago da cikon rahoton.
Idan kwana ya ƙare tabbas ba magani, kuma zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana mazuru ana shaho sai ya yi. A ranar 31 ga watan Disambar shekarar da ta gabata ne a unguwar Ambasada a nan cikin garin Katsina aka samu wani abin al'ajabi a inda aka sha shirin shan dabgen wata kaza, sai dai bayan an yanka kazar da saka ta cikin ruwan zafi da niyyar tsige ta, sai ta fice daga cikin tukunyar, wato dai ta miƙe tsam da ƙafafuwanta. Ga dai ta bakin matar gidan da wannan kaza take azantawarta da abokin aikinmu.
Sunana Sakina Bala. To wani abin al'ajabi ne ya faru wanda zai ƙara wa musulmi tsoron Allah. Kaza ce aka yanka ta jiya da la'asar, bata mutu ba, aka kife ta da abu har dare bata mutu ba, ta kwana bata mutu ba. Yanzu da safe kuma aka tafasa ruwan zafi aka sa ta, sai ta miƙe tsaye ma ta fito ta kama tafiya ta, gata nan da ranta kun ganta. Ta yanku sosai, wuyan har ya kusa cirewa ma ba gata nan kun gani ba. To ai wannan ba mai cewa ga abin da ya faru, iko dai kawai na Allah ne wannan. Tunda wani abu ne wanda na tsoron Allah ne. Kuma babu wanda zai mutu sai lokacin da Ubangiji ya yarda. Gashi nan mun ga misali gare ta.
Shi kuwa mai kazar wanda ya yanka ta da hannun shi ya bayyana yadda aka samu wannan kaza da ta ƙi ba da kai bori ya hau a yi shagali da ita.
Sunana Mansur Shehu. Wato abin da ya faru, asali ƙwayaye ne guda shidda, sai na kai aka kyankyasa mani. To da aka kyankyasa mani sai biyar suka haye, sai ɗaya ya mutu. Daga baya sai uku suka mutu, sai suka bar guda biyu, kaza guda da zakara. To kwanaki ba da daɗewa ba sai na yanka zakaran lafiya lau, aka amfani da shi aka cinye. To jiya sai na ɗauko ita kaza bayan sallar isha'i, sai na kwantar da ita, na wasa wuƙar da wani ba. Da na wasa ta na ta wasu, sai na zo na kwantar da kaza sai na yanka. Da na yanka jini ya zuba yadda ya kamata normal, kaza ta kwanta. Da ta kwanta na daɗe riƙe da ita, sai na ga alamun kazan nan bata mutu ba. To da na ga haka sai muka ta mamaki da ni da iyalina. Na wanke mata jini muka aje ta. Kamin mu kwanta na zuba ruwan zafi na jefa ta ciki, ta yi tsalle ta hita da kanta. Sai na ɗauko roba sai na kife ta. Da asuba kuma sai na zo na ɗaga roba sai na iske ta tsayuwar ta kyam. Gari ya waye sai na kirawo maƙwabci na, na ce mashi kaji kaji kaji. Mutane suka taru suka yi ta mamaki, sai aka ce to ai wannan wani al'amari ne na Allah. Saboda haka kawai in je in aje ta, tunda dai na yi duk abin da shari'a ta ce ai na yi. In har lasa ta mutu ina iya ci. To kaji abin da ya faru. Yanzu 8 na dare jiya zuwa yanzu.
Kusan 16 kenan.
Wajen awa 16 kenan.
To yanzu wannan kaza za a ci ta ko za a ci gaba da kiwon ta kenan?
A Za mu ji saurari abin da Allah ya yi. Idan Allah ya sa ta mutu, shikenan, sai mu gyara mu ci. Tunda malamai sun ba mu fatawa cewa muna iya ci.
Su ma shaidun gani da ido sun tofa albarkacin bakinsu, inda har suke cewa su kam da a gidansu kazar nan take da san ba su ba kwana a gidan, balle ma har idan an yi dabgen kazar nan su ɗanɗana romonta, su dai da wannan kaza haihata haihata.
Sunana Abubakar Isiyaku Ambasada. Gaskiya ni ga ne ba yau ba, saboda da aka gaya man abin ya ban mamaki. Na ce to tunda dai wannan ikon Allah ne, wani abu ne wanda ba a taɓa yi ba, ni dai ban taɓa gani ba da idona. Na zo na gani, kuma na gani, ni na ɗauko ta da hannuna, kaza ce yankakka, amma an ce tun jiya da isha'i aka yanka ta, har lokacin da muke yanzu kazan na nan bata mutu ba.
Yanzu kai na ga kamar kana tsoron ka taɓa ta, zaka iya kwana cikin gidan da take?
Gaskiya a tun jiya in ni ne, gaskiya ba za ta kwana gidan ba, zan ɗauke ta in yadda.
Duk da tsoron da kake ji zaka iya?
Eh, zan iya ci. Amma dai ni in ɗauko ta, gaskiya nesa nesa.
Sunana Alhaji Mu'awiya Sabiu Kofar Sori, mazaunin Ambasada, wanda aka fi sani da ya Haji Katsina. So alhamdulillahi, ina zaune a gidan wannan ɗiyatawa Malama Sakina. Sai yar uwarta ta goma mata waya ta ce ga wata kaza a gidana an yanka ta tun jiya, an sa mata ruwan zafi, amma cikin hukuncin Allah bata mutu ba. So abin bai ba dole abin zai baka mamaki da al'ajabi, amma kuma in ka tuna wani abu ba zai baka mamaki ba. Saboda aiwa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. So amma dai kasancewar ba abu ba ne wanda ya cika faruwa. So al'amarin zai iya baka mamaki. So amma kuma in ka tuna abin da Allah yake ambata game da duk abin da ya shafi mutuwa, ba zai baka mamaki ba a matsayin ka na musulmi. So ban yi ƙasa a gwiwa ba, sai na tura a 'yan mata ta je gidan, na ce je ki gano mamu, saboda gidan mamanta ne, tunda kanwan mamanta ne. Ta je ta gano, na sa ta ɗauko da waya ta zo ta kama daga.
Yanzu na ga an sa ta cikin ruwan zahin, ga jikinta nan ga wuyanta duk ya nuna har ta ƙone da ruwan zahin.
Haka.
Amma dai na iske ta tsaye kam.
Haka.
Yanzu za ka iya cin wannan kaza?
A'a, za ka gama in gaje ka kalle ta, musamman kai ta fahimci kwane, za ka tana maka wani kallo haka kamar kallon lob ita ka zai kamar harara harara ita ka zai ita kalle ka. Ga ta dai wuya ya sha sharba. Komi na jikin wuyan nan an cire shi. Ƙashin kaɗai ke riƙe da wannan kai. Gashi ta sha ruwan zahi. Amma dai dole ka koma ma wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Amma dai magana in ci nama. A'a, wannan nama ai malam gari in kwana ban ci ba.
Eh, kuma ga alamu ta ƙoshi.
ai Ko maja ce malam, kwai take yi nan ka wasu cikin ta duk kwaye ne jere, amma dai insha Allah ta'ala haramiya ta ne. Eh, ai matso ai gwabsheshen matsoraci ne ni.
Duk girma.
Ai duk girma da ka taba ganin babu kai.
Yanzu a kaddara zaka iya kwana inda kaza take, gidan da take?
A in gidana take dai zan umarci iyali, saboda ai baka ma sani ba. Ba ma magana wannan abun a same ta gidana. To in aka sa a gidanka akwai mace mai ciki ko tana gaba da haihuwa, ta kalli irin wannan kazai, ta je ta kalli wani abu, ta haihu wani abu can daban, kai ya zaka da ita? To ka ga magana bacci cikin gida da wannan kaza, ai in ma na kwana matata ba ta kwana, magana kwana ai babu.
Kai da ita.
A ba ta gidansa ta kwana, ta gidanmu mu kwana, sai yau tsare da muka damu zo mu ci gaba da karatun Alkur'ani gida, al'amari ya wuce.
Wannan dai shi Hausawa ke ce ma an yanka ta tashi, domin kuwa kaza ta sha washi da ruwan zafi, amma ta ƙi ba da damar shan farfesunta haɗe da biredi. Ƙarshen rahoton kenan, Awwal Ahmad Shago, ƙwaryar ƙira.
To aini kan Malam Awwal na saki baki, ni ma dai in sha dabgen nan, ashe sai murna ta koma ciki. Mai sauraro, idan kana biye da mu a shirye-shiryenmu da suka gabata, mun kawo maka rahoton wata mata da take kunna leda da wuta tana gasawa 'ya'yan kishiyarta aya a hannu. A yanzu dai ta shiga koma har an gurfanar da ita a gaban kuliya.
Don hatta kanta ma duk ciwo ne, tsutsa ke fita kanta, suna cin wannan ciwon na kan wannan kafar, tsutsotsi suka rinka ci. Sai da a unguwa dai aka samu wata wadda ita ce ma da ta Allah ya bata iko ta shigo gidan, ta zo ta ga halin da ƴaƴa take, ta buga ta ce to kin ga halin da ƴaƴanki suke ciki, yadda kika san ƴaƴan mahaukaciya.
Bayan da asirin wannan bayo Allah ya tonu, hukumomin kare haƙƙin ɗan adam da sauran al'umma sun shigar da ita ƙara kotu, inda muka samu zuwa domin gani da ido. Ga dai jin yadda ta kaya daga bakin lauya.
To a zaman kotu a yau an gabatar da ita wadda ake zargi a gaban wannan kotu a nan unguwar Gwaza. So akan tuhumar cewa tana cin zarafin 'ya'yan mijinta, ko kuma ce 'ya'yan mijinta su huɗu. To an gabatar da ita ne a wannan kotu. To sai muka ga cewa laifin da ake tuhumarta da aikatawa ya faru ne a wani gari da ake ce ma A hayin Tumbi, ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Duka da ita da ake zargi da kuma su yaran da ake ci zarafinsu, ganin su suna zaune a wannan gari a ƙaramar hukumar mulki Tsafe. Kuma an gabatar da ita ne a wannan kotu ta unguwar Gwaza, har shari'a kotu unguwar Gwaza, wanda yake a doka wannan kotu ba ta da hurumi. A bisa ga wannan sai muka ankarar da kotu ko muka nemi kotu da ta tura wannan shari'a a kotun da ke da hurumin saurarenta, domin hurumi na kotu, jurisdiction, yana da abu mai matuƙar muhimmanci a shari'a. Duk abu da aka gina a shari'a in ba hurumi to zai iya zama rusasshe a gaba. Kotu ta karɓi roƙonmu ta inda ta tura wannan shari'a zuwa Upper Shari'a Court Tsafe domin ci gaba da wannan shari'a.
Ya kake ganin wannan hukuncin da aka yi yanzu?
To abin da bai ba shine tunda kotu ta riga ta ruling kuma ta tura wannan shari'a zuwa inda ta dace, ma'ana Upper Shari'a Court a Tsafe, za a ji can kuma a gaba a gudanar da ita gaban kotu domin ta amsa tuhumar da ake yi mata akan wannan cin zarafi ce waɗannan ƙananan yara insha Allah. Na'am, kuma insha Allah daga wannan lokaci za mu je can kotun da aka tura mu domin ci gaba da shari'a. Na wannan transfer kuma ita tana da haƙƙi akan wannan, amma insha Allah za mu ga cewa mun gabatar da ita cikin lokaci domin a hukunta ta kamar yadda doka ta tanada. Na'am, insha Allah.
Ya matsayin mijinta yake akan wannan shari'a?
Idan har bincike ya tabbatar da cewa yana da sa hannu akan wannan cin zarafi da aka nuna yara, ba shi kaɗai ba, duk wanda ke da hannu a cikin wannan cin zarafi, za mu tabbatar da cewa an gurfanar da shi gaban kotu domin ya amsa kuma ya girbi abin da aikata insha Allah.
Wani tabbaci ne zaka ba masu saurare akan wannan shari'ar?
Tabbacin zan bayar shine insha Allah ofishin Attorney General zai shigo a cikin wannan, ya shigo a cikin wannan shari'a, kuma za mu iya ƙoƙarin mu ganin cewa duk mai hannu a cikin wannan cin zarafi insha Allah an gabatar shi gaban kotu kuma an hukunta shi daidai gwargwado abin da ya aikata insha Allah abin da ya faru kenan.
To Allah, kin ji tuhume-tuhumen da ake yi akan ki, ko akwai abin da zaki ce?
Ba da ra'ayin cewa ko me Allah ne ya mamaye ta.
Iya abun da wadda ake tuhuma da wannan laifi ta furta kenan. Duk lokacin da aka samu zama na gaba, za mu yi ƙoƙarin kawo muku abun da yake wakana. Ƙarshen rahoton kenan daga Zamfara. Anas Ahmad Kobi Zanzaro, ƙwaryar ƙira.
To a daidai wannan gabar za mu yi turke mu kwana a nan, sai ku kasance tare da mu a mako mai zuwa domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin nan, a madadin hukumar gudanarwa ta Alfijir Rediyo, mita 91.5 Katsina da ke ɗawainiyar kawo muku shirin, sai 'yan uwa abokan aiki da suke tsayuwar gwamin jaki wurin ganin cewa shirin ya zo gare ku a kowane lokaci. Ni da na sarrafa akalar shirin na wannan rana, Usman Bishir Ƙofar Soro, nike mana fatan saduwar alkhairi.